Wato wannan al'amari sai dai haƙuri, saboda duk irin ƙoƙarin da muke yi da duk faɗi tashin da yaranmu suke akan wannan al'amari na Sharif, mu kanmu a ɗaure yake, saboda ba mu taɓa samun wani kes da ya zo gabanmu yake ɗaure mana kai irin na wannan bawan Allah ba. Saboda alhamdulillahi hukumarmu muna da ma'aikata ƙwararru a ka, muna kuma da kayayyakin aiki da za mu iya binciko dukkanin wani abu da ya ɓoye mana ya shiga duhu. Amma shi lamarin Sharif, mu samu wani takamaiman zance ko wani labari wanda zai zame mana madogara, wanda za mu dogara da shi, mu iya gano cewar ga halin da yake ciki, mu kuma iya gano ga inda yake, sannan mu kuma mai tunanin ta yaya za mu je mu kuɓutar da shi idan yana cikin yanayi mara daɗi, mun kasa samu. To wannan abu shi ne mu kanmu nan. Duk station ɗin nan kika leƙa, kowa za ki ga in dai akan batun maganar Sharif ne yana cikin damuwa.
To yallaɓai, kuma kanku kun kasa samun labarinsa, to mu ya za a yi mu samu labarinsa?
Gaskiya.
Yau Allah lafiya kika zo ki ta buga mutane gida haka?
Mai gidan nake son gani.
Mai gidan? A wannan lokacin? Ki ba baki su zaman lafiya ba. Gaskiya ba ke ganin sai ba sai.
Wannan baba jiya ita ce take ta buga ƙofa, take ta buga ƙofa tana neman ka.
Ok, wannan ɗin?
Eh.
Ta Sharif ɗan sanda.
Ai na gane ki ai, na gane ki, mu shiga mota mu magana.
Ni matar ɗan sanda ce wanda ya sadaukar da rayuwarsa akan al'umma. Ya kamata ka sa hannu akan haƙoƙinsa su fito.
Ai dama na gaya miki, idan kina son haƙoƙinki su fito, sai kin ba mu percentage. Sannan sai kin amince da buƙatar zuciyarmu.
Matar ɗan sanda za ta aikata haka? To bari na baka labarin wane ne Sharif ɗan sanda. Ba zan gaji da kulawa da kai ba, saboda samun ɗan sanda irin ka mai gaskiya da riƙe amana a wannan zamanin sai an tona. Ka sadaukar da rayuwarka akan hidiman al'umma, amma kash, ni kaɗai ce ba na samun lokacinka yadda ya kamata.
Hello, sir.
Hello?
Hello, sir.
Sharif, dubar abin da kake yi, maza Hausa Sabon Titi. Yan fashi sun zo wajen. Maza ka ɗebo abokan aikinka ka zo lalle lalle ku zo, ka tabbata kun zo wajen.
Shikenan sir. An gama. Kuma ya bani umarni akan cewa na koma ofis.
Wani aiki za ka je? Kawai za ka je ka sayar da rayuwarka. Ina jin fa abin da yake gaya maka. Wai 'yan fashi da makami ne suka zo wani gurin, ko kuma za ku je ku kama su. Tsoro nake yi kada ka je su kashe ka.
Idan rai yayi hali sai a Tsanani in yayi tsanani.
Ba na mancewa. Daren aurenmu na farko da kai haka aka kira ka. Kuka tafi kama 'yan garkuwa da mutane kafin ka dawo ka bani labarin abin da ya faru.
A yau ne rundunar 'yan sanda suka fito na fito da masu garkuwa da mutane a dajin Falgore. A yayin da ɗauki ba daɗin ya kai 'yan sandan sun samu nasarar murƙushe gungun 'yan ta'adda, sun kashe mutum 18 sannan sun kawo mutum 21, yayin da su kuma suka samu nasarar kashe mutum 3 a cikin 'yan sanda.
Na so ki sani, na yi alkawari a ranar da gwamnati ta tabbatar da cewa ni cikakken ɗan sanda ne. Na yi alkawari akan cewa zan kula da rayukan al'umma da dukiyoyinsu, kuma ba zan taɓa gajiyawa ba akan hidimtawa al'umma. Sannan zan yi gaskiya da riƙon amana. Na so ki imani da ƙaddara. Tarayyata da ke a matsayinki na matata, a matsayina na mijinki, wata rubutacciyar ƙaddara ce wadda Allah ya rubuta mana tun kafin zuwanmu duniya. Ki haƙuri mu bi ta sau da ƙafa, za mu iya samun nasara.
Kar ka manta, kuma ka rubuta ka ajiye. Duk wuya, duk rintsi, ina tare da kai, ko bayan baka.
Zan ci gaba da kare mutuncinka a matsayina na matar ɗan sanda.
Ina jinki, daga nan kuma sai aka yi yaya?
A haka dai abubuwa suka yi ta faruwa.
Hello sir.
Yau a Sharif, ka zo ofis ka same ni, akwai aiki da za a tura ka Maiduguri. Eh, ka zo ka samu. Eh, akwai takarda da aka turo yau.
Shikenan sir. Ga nan zuwa yanzu.
To sai ka zo, ina ofis.
Ina bel ɗina take?
Ba ta can rataye.
To zan je police station. DPO yana son gani na.
Eh, na same shi. Eh, zai zo za a bashi. Ai ina gaya maka shi kaɗai ne za mu iya ba wannan aikin a samu biyan buƙata. Eh, saboda yana da ƙoƙari sosai. Eh, akwai wasu 'yan ɗabi'u haka na mutanen mu za ga shi ba shi da su wanda suke karya darajar aiki. Na san zai tsaya aiki insha Allah mai kyau. To shikenan, to alhamdulillah. To madalla, na gode. Sharif, kamar yadda ka sani, duba da irin jajircewarka da ƙwazonka a kan wannan aiki naka, ya sa cikin ɗaruruwan mutane wanda suke wannan aiki aka zaɓo ka domin za ka iya. Wannan aiki da za a tura ka, ko in ce wannan bincike da za a tura ka, dukkanin wasu allowance naka da duk wani haƙƙi da ka sani da ma wanda baka sani ba, tuni na riga na gama rubutu a kai na tura, kuma in Allah ya yarda za a aiko ma da shi domin ka samu ka yi aikinka cikin nutsuwa. Kuma ina son yi amfani da wannan dama in yaba maka akan irin yadda ka tsaya ka jajirce akan wannan aiki. A irin wannan ƙoƙari naka a sha'anin aikin ɗan sanda, kar ka ɗauka kanka kake yi wa wannan, wato wani ƙaimi kake mana, don so da yawa duk irin matsayin da muke da shi a cikin wannan hukuma, wani lokaci idan muka kalle ka, muka kalli irin ƙwazonka, muka kuma duba tazarar da matsayi yake tsakanin mu da kai, abin da kake yi, mu kan yakan daɗa samu nutsuwa, mu tsaya mu jajirce wajen ganin mun yi abin da al'umma za su ce sun yaba. Saboda shi ɗan sanda da ke ganin shi, kamar yadda Bahaushe ke cewa ɗan sanda abokin kowa, to ba fa zai zama abokin kowa ɗin ba har sai ya kasance yana tsakankanin al'umma da gwamnati. Abin nufi, tunda mu da muke a tsakiya, mu ne za mu, idan an samu matsala, mun fi kowa kusanci da al'umma da za mu kamo mutum ko mu ɗauko wannan abin da ake samun damuwa a kansa. Idan mun miƙa alƙali, alƙali abin da muka rubuta da shi yake amfani, ba san ransa zai faɗa ba. Sannan shi lauya da kake gani wani ɓangare ne wanda shi kuma yake taimakawa wannan aiki namu. So da haka kacokan dai aikin gaba ki ɗaya in ka kula na al'umma za ka ga mu a wuyan mu yake. So da haka muna jin daɗin irin ƙwazonka da nuna gaskiyarka da jajircewarka akan wannan aiki, kuma muna maka kyakkyawan fata Allah ya ƙara girman kafaɗa. Muna kuma roƙon Allah ya sa 'yan sandanmu na wannan ƙasa su koyi da irin ɗabi'unka na arziki a cikin wannan aiki. Domin idan ɗan sandan Najeriya yau ya gyaru, ina tabbatar maka ƙasar nan sai ta canza, komai zai gyaru. Kamar yadda idan aka bari ɗan sanda wanda shine jami'in tsaro A baka. A aikace an ɗau makami an bashi domin ya kare dukiya da rayukan al'umma. To idan aka bari ya lalace, to ka gaya mun wanda zai zauna lafiya. Saboda haka shi sa muke ta ƙoƙarin ganin mu da Allah ya ƙaddara muke kan wannan al'amari. Ko da yaushe iyayen gidanmu, musamman AIG Abu Sani, ba irin ƙoƙarin da baya yi wajen ganin mun tabbatu mun zama 'yan sanda na kirki. Wannan shine ya sa mu kuma muke daɗa nusantar da ku da ku tsaya ku yi ƙasar nan aiki domin a samu zaman lafiya. Ya kuma kana ƙoƙari. So ina yi maka fatan alkhairi. Allah ya tsare.
Matar ɗan sanda rai yayi tsada, akwai tarin zance bakin sura, mai imani shi ɗai ke yarda.
Sharif, buri na ka mutu a cikin gaskiya da riƙon amana.
Kowa dai ya san fata ce ganda matar ɗan sanda.
Don haka babu yanda zan yi kuma babu yanda za ka yi. Ka ɗauki wannan rubutacciyar ƙaddara ce a wajenka. Don haka ka wuce ka je, ni na yafe maka duniya da lahira.
Umma, kalamanki suna nuni da cewa kaman ban kwana muke yi, kaman ba zan dawo ba. A wani ɓangaren kuma kalamanki suna ƙarfafa min gwiwa.
Sharif, zan ci gaba da yi maka addu'a a duk inda kake. Don haka kullum a cikin yi maka addu'a nake, Allah ya tsare ka, Allah ya baka sa'a, Allah kuma ya shiga al'amarinka. Don haka ka wuce ka je. Amma kada ka manta, idan har za ka wuce, ka kira kanin mahaifinka, ka sanar da shi akan za ka tafi. Allah ya maka albarka.
Babu komai. In Allah ya yarda zan kirawo shi. Duk da yanzu bani da caji, amma zan yi ƙoƙari na samu caji na kirawo shi. Hello, sir.
Sharif.
Yarda kowa dai ya san fata ce ganda matar ɗan sanda.
Hello? Hello? Sharif, hello?
The customer you are calling is busy.
It's busy boy.
The customer you are calling is busy. Please try again later. The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada mai kyau sai
Ta mutu. To bari na hanzarta in je police station.
To wannan ba su da network ne a wajen mai kyau ko caji ne?
The customer you are calling is busy. Please try again later.
Sai a maganta mai zancen zuci sai ya inganta mai kyawun hali ba shi yin keta mutuwa dai mun san farilla ce gaskiya ko ɗaya ce canjawa.
Na jin dai ko ba caji ko ba network.
Matar ɗan sanda rai yayi tsada akwai tarin zance bakin sura mai imani shi ɗai ke yarda.
Ki a matsayinki na matan ɗan sanda, ki ƙaddara hakan wata rubutacciyar ƙaddara ce.
Na gaza samun lokacinsa. Na gaza samun kwanciyar hankali. Ni na rasa wani irin aure ne.
Har yanzu dai abin da zan ƙara gaya miki shine ki yi haƙuri. In Allah ya yarda komai zai daidaita.
Sharif ina ya saka wayarsa? Ina ta kira a kashe. Gashi ban san wanda zan kira in ji lafiyarsa ba. Babban abin damuwar ma na kira shi na ji yana waya. Da na sake kira kuma na ji wayan a kashe. Allah ka sa duk inda yake yana cikin ƙoshin lafiya.
A Sharif, takarda ce ana umartar ka da tafiya mai jihar Maiduguri domin gudanar da wani aiki na musamman. Wannan aikin duk bayanin sai yana cikin wannan takarda. Za ka je ka yi shi ne akan mutanenmu da aka tura suke aiki a wajen. Ka tabbatar da cewa aikin da aka tura su su je su yi shi suke yi. So da mai girma kwamishina yana ganin suna jan gindi a aikin. Kuma ina son maka albishir, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tabbatar min da cewa idan ka je ka samo nasara akan wannan aikin, to in ka da za a ƙara darajar kafaɗarka. Masha Allah. Sauran bayani kuma mai kafin a jima.
Sharif, ina ka shiga? Ina ta kiran wayanka a kashe kuma har lokacin dawowarka yayi baka dawo ba. Allah ya sani na shiga damuwa rashin samun ka a waya da ban yi ba. Ina ka shiga? Kuma me ya faru?
Ki haƙuri, Maryam. Hakika ni kaina na shiga damuwa a lokacin da na ga ya kamata na dawo gida ban dawo ba. Kuma ba wani abu ne ya faru ba illa lokacin da kika kirawo ni caji na ne ya ƙare. Na fito daga gidan Umma sai na ga kiranki tare da kuma kiran DPO. Shi kansa DPO ban samu amsar abin da yake so ya gaya min ba har sai da na je police station. Dan Allah da Annabi ki haƙuri.
Ba na tunanin ko ba ka rayu zan daina son ka.
Akwai abin da yake damun ka. Zuciyata ta gaya min haka. Tun da ka shigo na fahimci hakan. Ya kamata ka sanar da ni abin da yake damun ka.
Ki kwantar da hankalinki. Ki koma ki kwanta. Babu abin da ke damuna. Baccin ne bai zo ba. Shi isa ni ma kika ga ban kwanta ba.
Ba zan ƙara yin bacci ba har sai ka gaya min abin da yake damun ka. Me za ka ɓoye min a matsayina na matarka, kai kuma a matsayinka na mijina? Ka sanar da ni kawai abin da yake damun ka, in dai kana son kwanciyar hankalina. Ba ka ɓoye min komai, kuma ba na so a yanzu ka soma.
Na san duk abin da zan gaya miki da wanda zai saurara. Bai zama lallai kowa ya gamsu da abin da zan faɗa ba, da ke da wanda yake saurara. A wajen aikina ne Aka umarce ni akan in je in gudanar da wani aiki na musamman a garin Maiduguri. In na tafi zaki tunanin kaman ba zan dawo ba. Shi yasa na ƙi sanar miki maganar da ke ta yi min yawo a cikin zuciya. Abin da nake so da ke Maryam, ina so ki kwantar da hankalinki, ki yarda da cewa tafiya ba mutuwa ba ce. Kamar yadda na tafi, haka zan dawo na sami. Haƙuri zaki ki min addu'a, kuma ina so in tabbatar miki da cewa tafiya ba mutuwa ba ce. Maryam, duk wanda kika ga ya mutu, kwanansa ne ya ƙare. Don haka haƙuri zaki ki min addu'a. Ina mai tabbatar miki da cewa kamar yadda kike tare da ni, haka ni ma nake tare da ke. Ina mai tabbatar miki da cewa yadda ke tare da ni, haka ni ma zuciyata take tare da ke a ko'ina.
To ba komai. Na ji labarinki. Amma sai kin amince da wani sharaɗi guda ɗaya.
Alhaji, wani sharaɗi kuma? Ya Allah, ga bawanka yana neman taimako a gare ka. Ka ba shi kariya da kariyarka. Ka kula da dukkanin al'amuransa. Ka kai min shi lafiya, ka dawo min da shi lafiya. Na san wannan ba komai ba ne a gare ka, ya Allah. Sannan muna roƙonka don darajar manzon tsira, ɗan gata ɗan Abdullahi, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka amsa du'a'in. Hello mijina na kaina. Ya kake, ya hanya?
Hanya alhamdulillah. Yanzu gobe za mu shiga kimin addu'a mata ta kai.
Ubangiji Allah ya sauke ku lafiya. Yanzu ma zan tashi na je na yi arwala, na yi sallah, na yi raka'a biyu. Na roƙa mana Allah. Mijina na kaina, Ubangiji Allah ya sauke ka lafiya.
Na gode sosai mata za ta kai na, zan kira ki idan mun sauka.
To shikenan, Allah ya tsare. Bye bye.